Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko ina, muna yi mana wato ainihin gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sake dawowa a cikin wannan tasha mai tarin albarka, tashan nan mai suna New Africa TV Hausa. A tattaunawa da muke yi na wato ainihin abincin da ake bawa wato ainihin rai, giza ruh. Yau ma za mu tattauna ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa rai da zuciya wajen ƙara wato ainihin kusanta ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Daga ciki akwai sadaka. Sadaka, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son masu bayar da abin da Allah ya ba su. Ka fitar ka bayar, kar ka zanto marowaci. Allah Tabaraka wa Ta'ala mai bayarwa ne. Allah yana son masu bayarwa. Allah ya yabi masu bayarwa, ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa'anda suke ba da dukiyoyinsu, suke ciyarwa da dare da rana, a ɓoye a bayyane, suna da ladansu mai girma. Babu tsoro, babu firgita, babu damuwa, ba bakin ciki a tare da su. Kaga ba ƙaramin matsayi ba ne a ce mutum baya da firgita, baya da damuwa, baya da tsoro, baya, Allah ya amintar da shi. Saboda me? Saboda ya ba mu wadda baya da shi. Sannan a lokacin da mutum yake bayarwa, ya bayar dan Allah. Kar ka bayar dan a yaba, dan a ce wani mai bayarwa ne, sai aikin ya rushe. Ka bayar domin Allah. Allah Ta'ala yana son komai za ka yi, ka yi domin shi, domin Allah baya karɓa abin da ba a yi domin shi ba. Saboda haka masu wadata su wadata waɗanda ba su da shi, musamman a wannan wata na azumi. Ana son mutum ya ƙara kyauta. Annabi ya kasance mai yawan kyauta, amma kyautansa na ƙaruwa ƙwarai ƙwarai a wannan watan Ramadan, musamman kuma shayar da ciyar da wato wanda ya azumi. A duk wanda ya ciyar ko ya shayar da wanda ke azumi, Manzo sallallahu ya ba da labarin irin amfani da zai samu. Man aftara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqus min ajrihi shay, la yanqus min ajri sa'imu shay. Man aftara sa'iman, duk wanda ya ba ma mai azumi abun buɗe baki, ya buɗe baki da shi, to manzo sai ce yana da kwatankwacin ladan abin da wato wannan mai azumin ya samu. Kenan idan ka shayar da mai azumi, za a baka ladan da aka ba mu wannan wanda ka shayar. Kaga duk irin abin da ya sha wahala tun daga safe zuwa dare, na wadda ba wanda ya san irin ladan za a bashi sai Allah, wanda Allah Ta'ala ce azumi nashi ne, shi zai ba da wadda wato ainihin yawan na azumin lada. To za a ba ma wadda ya ba ma wadda ya buɗe baki da abin wadda ya ba ya buɗe baki, abin da ka bashi sanadiyan ka bashi abin buɗe baki, za a baka ladan azumin sa. Man aftara sa'iman falahu mithlu ajrihi, kana da kwatankwacin irin ladansa. Ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'im shay, duk da haka ba zai tauye ladan shi wancan mutumin ba. Kasan Allah Ta'ala bayarwa yake babu lissafi. Wa yarzuqu man yasha bi ghairi hisab, yana babu wanda ya ga dama ba tare da a lissafa ba, a ɗiba kawai a baka sai Allah. To shi sa muke kwadaitar da 'yan uwanmu, musamman wanda suke da wadata, musamman kuma a wannan wata, a taimaka ma waɗanda ba su da shi. Kaga wanda yake da wadata ya samu kofan shiga aljanna a wannan watan musamman kai tsaye. Ta yaya? Idan ka shayar da mutum 100, ka ba su dabino, ka ba su abarba, ka ba su ayaba, ka ba su abin da suka ci suka sha ruwa da shi, to mutum 100 ɗin nan za a baka ladan azumin mutum 100. Yaushe za ka yi azumi 100 kuma a watan Ramadan? Sai ka yi shekara 3 kana neman irin wannan ladan baka samu ba. Saboda haka 'yan uwa masu girma, mu dage mu ga cewa a wannan watan muna bayarwa, musamman ciyar da wadda baya da shi. Ba ta nan za ka tsaya ba, Hatta tufatarwa a wannan watan, wadda baya da tufa ka tufatar da shi, wadda baya da matsuguni ka tsugunar da shi, wadda baya da kaza duk ka bashi, domin za a dinga ruɓanya maka ladan, ana lullunka maka ladan, saboda shi Allah ta'ala mai bayarwa ne, musamman a wannan watan, watan Ramadan, watan karamci. Kada mutane su dinga makon abin da aka ba su. Allah baya son masu mako. Idan ka bayar, Allah zai sa mala'ika ya dinga maka addu'an abin da ka rasa na bayarwa a maye maka shi. So wannan wato garaɓasa ce aka ba masu kuɗi. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'a wala shukura. Magabata sun samu yabo na Alƙur'ani mai girma cewa suna ciyarwa ne, suna bayarwa ne ba don a yaba masu ba. Musamman kuma abinci ga masu hali, a dafa abinci kala-kala a gidajensu, dafa shinkafa, a yi tuwo, a yi abin nan farfesu, farfesun kifi, farfesun hanji, farfesun kayan ciki, farfesun kaji, farfesun dabbobi, duka a fito da shi a ba talakawa su ci a wannan wata, su ma su ji daɗin da masu kuɗi suke ji, musamman alfarman wannan wata. Yan uwa masu girma, shi wannan ciyarwa abu ne wanda yake buƙatan mutum ya dinga tarbiyan kansa akan bayarwa. Kar mutum ya zamanto marowaci mai hanawa. Wani har iyalansa ma sai ya hana su, iyalansa, matansa da yaransa duk ba su san daɗin arzikinsa ba, sai ya mutu a ga dukiya ya tara tili wadda ba zai amfane shi ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min salihin. Lokacin da mutuwa za ta zo ga wadda suke da hali ba sa bayarwa, za su ce da a jinkirta masu ko da sa samu dama na bayarwa. Allah ta'ala ba zai jinkirta wa kowa ba. So da ƴan uwana masu girma, a taimaka ma waɗanda ba su da shi, musamman ƴan uwanka na jini, musamman iyaye in suna raye, musamman wato abokai, makwabta, musulmai ƴan uwanka, a taimaka, hatta wanda ba musulmi ba a bashi. Duk wanda yake bayarwa Allah zai bashi. Allah ya ba mu gabaki ɗaya. Sai kuma sake saduwa a wannan shiri na Ghiza Arruh a wannan tasha mai girma a New Africa Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.